Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 22 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 10 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Jam'iyyar ADC a Kano ta nuna rashin gamsuwa da salon yadda ake fitar da 'yan takara a ƙasa da kuma rashin gamsuwa da kuɗin fom ɗin takara. Yayin da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar a Kano, Malam Ibrahim Khalil, ya bayyana cewa har yanzu yana nan daram a cikin jam'iyyar. Malamin ya bayyana hakan ne a yayin wata walima da jam'iyyar ADC ta shirya a Kano. Jam'iyyar ta ce ba za ta lamunci bayar da wato tsayar da 'yan takara ba ta hanyar consensus a jihar Kano. Jam'iyyar NDC ta ƙasa ta miƙa tikitin takarar shugabancin ƙasa ga yankin kudancin ƙasar nan na wa'adi ɗaya na shekaru 4. Jam'iyyar ta ɗauki matakin ne a babban taronta na ƙasa da aka gudanar a Abuja, inda Afam Victor Ogene, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Ogbaru ta jihar Anambra a majalisar wakilai ta 10, ya gabatar da ƙudurin inda jam'iyyar ta amince da shi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana tsohuwar ministar jin ƙai da ci gaban al'umma Hajiya Sadiya Umar Farouq a matsayin wadda take nema ruwa a jallo. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na yanar gizo a ranar Asabar, inda ta bayyana cewa tana neman tsohuwar ministar ne bisa zargin almundahana da kuɗaɗen gwamnati a ƙarƙashin ofishinta. Wasu ɗalibai da suka ci gajiyar asusun bada lamunin ilimi na Najeriya a jihar Anambra sun amince da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake tsayawa takara a karo na biyu tare da bayar da gudunmawar naira miliyan 10.7 domin sayen fom ɗin takara. Ɗaliban sun ce sun amince da hakan ne sakamakon yin duba da tasirin shirin bayar da lamuni wajen samun damar zuwa manyan makarantu da kuma rage wa ɗalibai matsalolin kuɗi, inda suka goyi bayan sauye-sauyen ilimi na Tinubu da manufofin da suka mayar da hankali kan matasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta ƙaddamar da farautar waɗanda suka kashe wasu ma'aurata a ƙauyen Asarara da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bashir Usman ne ya bayyana wato ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce an fara gudanar da bincike don gano waɗanda suka aikata kisan. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.